إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna na cikin Suratul Saffi, kusa da na ƙarshe kenan. Aya ta 10 za mu tashi, za mu sake maimaita. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Na'am. Ubangiji ta ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya, wanda suka cika, suka yi imani da rukunan imani nan guda shidda. Hal adullukum, shin a nuna muku ko a shiryar da ku, ala tijaratin, akan wani kasuwanci, akan kasuwanci wanda za ku yi, kasuwancin da baya faɗuwa, ba fadawa. Kasuwa ne da Ubangiji subhanahu wataala. Tunjikum, amma kasuwan zai tsiratar da ku, zai tsamar da ku min azabin alim, daga azaba mai radadi. Wannan kasuwa babu faɗuwa cikinta. Wannan tijara tsakanin bawa da Allah, kamar da ake sa, inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Allahu akbar. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum. Lalle Allah ya yi ciniki, ya siya Daga mumunai rayukansu, ya siya dukiyoyinsu. Allah ya ciniki ya biya. Bi anna lahum janna, cewa suna da aljanna tajri min tahtiha al-anhar yuqatiluna fi sabilillah, suna yin jihadi wajen dawa karmar Allah, wajen jihadin fa yuqtaluna wa yaqtuluna wa yuqtalun, suna kashewa kuma ana kashe su. Wannan shine jihadi da ku kashe a kashe ku, ta hanyar kashe ku ne wasu za su yi shahada, wanda kuma kuka kashe kuma wuta za shi. Shi musulmin da aka kashe wajen jihadi dan aljanna ne, domin ya yi shahidi ne. Shi kuma kafirin da aka kashe wajen jihadi wuta za shi. Don haka ashe ba ana yin jihadi cewa ba wanda zai mutu ko guda cikin musulmi ba, ana kashe ku kuma kuna kashewa, in ji Ubangiji. Wannan shine wa'adan alaihi fi taurati wal injili wal qur'an, wa'ada alaihi haqqun. Wannan alkawari ne na gaskiya wajen Allah subhanahu wataala. Aka yake a cikin attaura, aka wannan alkawarin yake a cikin injila, aka wannan alkawarin yake a cikin alkur'ani mai girma. Don haka Allah ya ce mene?
ومن أوفى بعهده
Wa man awfa bima ahdihi bi ahdihi min Allah. Wa ya fi cika alkawarinsa ga Allah? Ba wanda ya fi Allah cika alkawari. Allah sai fastabshiru bi bai'ikum alladhi bayatum bihi. Don haka Allah ya muku wannan albishir da wannan kasuwanku wanda aka yi muku kasuwanci da shi. Zalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine tsira sakamakon wanda yake mai girma. Wannan shine kasuwancin, shine tijara din tunjikum min azabin alim. Kaga in aka tsama da mutum, aka tsara da mutum daga azaba, ina zai shiga? Shine aljanna. To haka da zara an ce an tsame mutum daga aljanna, daga wuta ko daga azaba, to mashigarsa shine aljanna. Shine Allah ya faɗa cikin wancan sura da muka karanta yanzu. Don haka kasuwancin wannan tijaran sai Allah ya fassara shi da tu'minuna billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wato kan kowane al'amari, imani. Imani da Allah, imani da manzo, imani gaba da yanta da gurgun yana ga cikin sharadi na karban aiki. Ba karban aikin mutum da ya yi matuƙar wanda ya aikin na bai da imani. Allah baya son wannan aikin. Shi yasa aka kawo shi farko tuku, tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da sawa Allah samamme ne. Al'imani bi wujudillahi ta'ala, imani da samuwar Allah, cewa Allah fa yana nan. Sannan imani da siffofin Allah da sunayensa, sunayen da Allah ya kira kansa da shi, da siffofin Allah wanda yake kamalallu, imani da su. Sannan imani da uluhiyya na Allah da rububiyarsa. Wannan shine iman da Allah.
Ka yadda Allah shine mahalicci na komai da komai, ka yadda kuma shi kadai ne abin da ake yi wa bauta, bautan na gaskiya. Akwai ababen da ake yi wa bauta da yawa, ba su da iyaka, ba su kirguwa. Amma abin tambaya, sun cancanci a bauta musu? Ba su cancanta ba. Al-ma'bud al-haq la ma'bud al-haq illa Allah. Babu abin da ya cancanta a yi wa bauta na gaskiya, mai bautan ne ci amfanin bautan da ya yi, sai Allah. Allah ya faɗa cikin suratul anbiya ne ko suratul hajji, zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ce wannan shine cewa Allah ta'ala shine gaskiya abin bauta, kuma duk wani abin da ake bautawa kuma bayan Allah al-batil shine ƙarya, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba cancanta a bauta musu ba. Wanda cancanta ya ma bauta shine Allah. To imani da Allah na gaskiya, imani da dokokin Ubangiji. In Allah ya ce a tsaya nan, a tsaya. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyi, kamar da mai halar ya fada, a yana bayyana aƙida ne a nan gurin mai halari. Saboda in ba wannan fa, to baka da foundation kenan a cikin addini. Ka yi imani da Allah shine bin umarninsa da haninsa. Bayan ka yadda cewa yana nan Allah, ka yadda shine mahalicin komai, ka yadda shi ke kafa doka a bi, ko dokan ya yi maka daidai ko bai maka daidai ba, ko ranka na so ko ranka baya so. Wannan fa shine imani. Ko dokan nan ya yi daidai da ra'ayinka ko bai daidai da ra'ayinka ba, ka yi da shi haka. To wanda shine imani da Allah. Sannan wa rasulihi, da manzonsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka yi imani da manzon Allah, ka kadaita shi da manzanci, wanda malamai suke cewa tauhidin risala kenan. Yadda ka kadaita Allah da bauta, cewa babu abin bauta daga cancanta sai Allah, to haka ma dole ka kadaita annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sako. Shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Ka yadda ba mai zuwa da sako daga wajen Allah, shi ma saƙon nan ka rungume shi a biyu biyu, ko ya yi maka daidai ko ya maka daidai ba, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa duk abin da ya zo a hadinance, to za a ce annabi Muhammad ne ya fada cewa a yi. In ba shi ba ne, ajiye shi. In kuma ka yadda ka yi shi, to ba ka yadda annabi Muhammad Rasulullah ne ba. Kamar yadda wanda yake bautan wani Allah na ƙarya, to haka ma ka yadda da wani manzo na ƙarya kenan. So in ka kadaita Allah da bauta, dole ka kadaita annabi Muhammad da manzanci.
Kawai da ake samun matsala da mutane kenan. Su daga shi yasa ba abin da ke da tsadar imani. Shi yasa Allah ya kawo shi nan tukunan wannan kasuwan. Wanda zai tsartar da ku daga azaba mai radadi fa, farko shine imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a fassara maka ma'anar imani da Allah da manzon Allah, to na ga za a iya kai ƙarfe 2 na dare ma ana fassarawa. Fadi gare shi, zurfi gare shi. Kuma duk musulmin da ya fahimce su, to ya kuɓuta. Bayan da za a yi barayin imani su sace maka imani, a babu. Barawan imani bai sace imani duk mutumin da ya fahimci me ake nufi da imanin da Allah da imanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma baka fahimce shi ba, to shi za a iya sace maka imani. Domin imanin da Allah da imanin da manzon suna tare tafiya da al-istikama. Ma'anar istikama shine tsayawa sak akan akida ɗaya. Shine al-ithbat kenan. Allah zai fastaqim kama umirta wa man ta'aba ma'aka wala tatagaw innahu bima ta'maluna basir. Ka tsaya sak, ka tsaya tak ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka umurce ka, da kai da wani suka tuba tare da kai, kada ka karkace. Allah mai lura ne game da abin da kuke aikata, yana kallon ku. Shi yasa wanda ya fahimci iman da Allah da manzo, to kaga ya zama waliyin Allah kenan. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tunda ya tsaya sak, zuciyar shi bai rabu biyu ba, ya rayu akan imaninsa da Allah, ya rayu akan imaninsa da manzon Allah. To idan ya zo mutuwa, mala'iku suna kai ga komo, suna sassaukarwa a kansa, suna cewa kar ka ji tsoro rabonka da duniya, kar ka yi bakin ciki da duk abin da za ka bari. Suna mishi albishirin aljanna. Ai shine walitakan. Wannan ne yake fassara maganar Allah na suratu Yunus cewa la inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah waliyan Allah ba tsoro tare da su, tsoron mutuwa da tsoron duk abin za su bari, ba sa cikin tsoro, kuma ba sa bakin ciki rabonsu da duniya.
Domin ba sai asaran komai ba, barin su duniya ba asara ba ne a wajensu. Allah sai su ne wanda suka da takawa, wanda suke da imani farko kenan, sai za ka kawo imani kuma. Su ne masu imani, alladhina amanu kuma wa kanu yattaquna, kuma sun kasance suna da takawa, ga imani ga tsoron Allah. To su ne wali, su ne walitaka. Shi ne kasuwancin shiga aljanna, imani. Din da Allah zai kawo aiki sai ya kawo imani tuku. Don haka tu'minuna billahi wa rasulihi, imani da Allah da kuma manzon Allah. Sannan wato jahiduna fi sabilillahi, sannan kuma suka yi jihadi cikin fi sabilillah. Ma'anar fi sabilillah, hanyar Allah, abu ne zai sa addinin Allah ya tafi daidai, shi ne jihadi, suna kalmar Allah. Jihadin nan ana yin shi bi amwal, dukiya, wa anfusikum, da kuma kawunanku. Allah ya gabatar da dukiya akan rayuka. Saboda ana jihadi da dukiya. Shine babba. Sai an kashe dukiya, an amfani da dukiya wajen cimma addinin Allah gaba. Shi yasa duk wani aiki lada 10 za ba mutum, amma ban da fi sabilillah. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk wanda ya zo da wani aiki mai kyau yana da lada 10 kwatankwacin aikin da ya yi. Amma fi sabilillahi fa, wajen dukiya fa, sai mathalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Kwatankwacin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu wajen daga karmar Allah kamar ƙwaya ne, kowane irin ƙwaya, na masara ne, shinkafa ne, gero ne, wake ne, wanda ya tsaratar da saba sanabila, zangarniya guda bakwai. Duk abin da ka bayar to za a ninka shi ninki bakwai kenan, 700. Kuma cikin kowane zangarniya mai atu habba akwai ƙwaya 100, kagan ƙwaya 700 kenan. Shine ninki na farko kenan. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Daga nan kuma Allah yana riɓanya shi ga wanda ya so, gwargwadon abin da ka bayar, gwargwadon abin da Allah ya so ya ninka maka. Amma ninkin farko daga 700 ne, daga nan adafan kathira. Kaga sai dukiya yake da wannan. Amma saura in kai sadaka wanda ba na fi sabilillahi ba, lada 10. Duk abin da na yi kaya na alkhairi, lada 10 za baka.
Amma abin da ya shafi dukiya na fi sabilillah daga 700. Don haka ku yi jihadi, ku yi ƙoƙari da dukiyoyinku. Don haka ba kowa yake iyawa ba, ba kowa ba ne. Saboda shaidan dama yana muku alkawari za ku talauce idan ku yi amfani da dukiyoyinku kun taimaki addini. Ash-shaytan ya'idukum al-faqra, shaidan na muku alkawari na talauci. Kaga da ya baku haka nan kuma kaga da sauƙi. Sai ya ɗora, sai ya baku aiki. Idan ya hana ka alkhairi, to sai ya ɗora ka kan wani sharri za ka aikata. Tun da ya ce za ku yi talauci in kun taimaki addinin Allah, wa ya amurukum bil fahsha'i, sai umarce ku da aikata alfasha. Kaga in aure ake yi, sai ku je ku yi Mother's Day, ku je ku yi Father's Day, ku je ku yi kaza day. Kuna tsammani barnan da aka yi a wajen lada za a samu ko zunubi? Ba na taiwa mutane wa su bari wannan al'ada ba. A ina ka kwaikwaye shi? Daga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka samu wannan al'adan? Wallahi ba karantarwa ne, karantarwar shaidan ne. Kuma Annabi ce duk kuma wanda ya bar karantarwansa ya halaka. Wa taraktukum ala ma'adatul bayda lailuha kan ariha la yazigu anha ila halik. Ya barku akan wani tsari, wani irin hanya mai tsananin haske, hanya Annabi Muhammad. Haske ne fari, ba dibi-dibi a cikinsa. Lailuha kan hariha, derenta kaman wuninta ne, babu dare ba yini kenan. Shine hanyar manzon Allah. Yadda kana ganin hasken rana tak da rana, to haka ma daren yake. A hanyar Annabi Muhammad ba bambanci tsakanin wuni da dare, don kasancewa haske ne, ba mai karkacewa daga gare shi sai halakake, sai halakake. Musulunci idan ya saba wa al'ada, to shi kenan, an bar shi kenan, an bar al'adan kenan. Idan kuma musulunci ya zo ya mara wa wannan wata al'ada baya, to ba a kira shi al'ada kuma, ya zama shari'a. Ba a kiran shi al'ada kuma. Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'adan Larabawa ne suna yin Safa da Marwa. Ko a jahiliya ma suna yin ta. Da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai sahabbai suke tambayar manzon Allah, to ga wata al'ada muna yi na hawa dutsen Safa da Marwa duk shekara, muna yin shi a al'adance ne, ba muna yin shi a shari'ance ba.
To ga musulunci ya zo, me matsayin wannan? Shi ne Allah ya ba su ansa: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja albaita aw ittamara fala junaha alayhi ay yattawafa bihima. Lallai Safa da Marwa, dutsen Safa da Marwa, ɗaya daga cikin sha'airillah, ɗaya daga cikin symbol, alama, alamomi na addinin Allah. Don kuna yin shi a jahiliya, to musulunci ya mara mata baya. Dama sha'airin lahi ne. Saboda haka fa duk wanda ya yi aikin hajji ko ya yi umara, babu laifi ya yi dawafi tsakanin Safa da Marwa. Kenan. Amma abubuwan da suke yi na al'ada da musulunci ya zo ba ya rushe su ba, wanda ba musulunci bai mara mai baya ba. Kamar a gaji mata, idan mutum ya mutu, inda ake gaje dukiyarsa, aka za a gaji matansa. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karaha. Mutum ya aure ya cikinsa, ya aure uwarsa, musulunci ya zo ya hana saboda mummunan al'ada ne. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salafa innahu kana fa'ishatan wa maktan wa sa'a sabila. Hurrimat alaikum ummahatukum wa ba zuwa ƙarshen aya. Daga yanzu kar ku sake auren matayen da ubanninku suka aura, saboda ya kasance alfasha ne, abun kyama ne, mummunan hanya ne, saboda al'ada ce. Musulunci kuma bai mara mata baya ba. Balle ma a zai ara al'ada daga makiyin musulunci. A za a sanya shi a cikin musulunci, akwai zunubin da ya wuce shi? Kafin fa zuwa Annabi Muhammad ana yin aure fa. Amma me yasa musulunci ya zai shiga kuma cikin aure? Mu musulmi ba za mu tambayi kanmu ba. Ana yin aure a lokacin jahiliya, da musulunci ya zo kuma sai ya zai shiga ciki. Ya nuna wancan fa da ake yi lokacin jahiliya kenan bai da kyau. Bari a zo a yi mashi sanitation, a yi sanitizing yadda ake yin aure. Ta bakin waye? Ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kan idan muka yi aure saɓanin yadda manzon Allah ya yi bayanin aure a musulunci, to kun saba wa manzon Allah. Sai mutum ya tanadi amsan da zai ba Annabi Muhammad ko amsan da zai ba Allah. Saboda annabi zai shaidi aurenka ba. Aya nuna mana cewa annabi shine shaidan aikinmu. Suratul Bakara ko? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ce ya sanya mu al'umma Annabi Muhammad, mu al'umma ne wasta, al'umma ne adila, al'umma masu adalci. Mu adilai ne aka Allah ya kira mu. Don me muka zama adilai? Saboda mu zama shaidu ga sauran annabawa. Duk wani annabi da kana jin sunansa Allah ya ambata, al'umman Annabi Muhammad mu ne shaidansa.
Mu ne zai mu zama shaida akan wannan annabin, akan mutanensa, cewa ya isar da saƙon Allah, sai dai mutanensa sun ki. Saboda Alkur'ani ya tabbatar mana, ana ta gaya mana wasu annaba ga abin da suka yi fada. Wa ila samuda akahum hudan inna arsalna nuhan ila qaumi, da sauransu. To mu kuma fa waye shaidan mu? Shi al'umma annabi Muhammad. Wa zai shaidi al'umma annabi? Shine annabi Muhammad da kansa, shine shaidan al'ummarsa. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, don manzan naku ya zama shaida a kanku. In aure kai, sai an tambayi annabi akan aurenka, yanda ya yi shi ya dace da abin da ka karantar, ya dace, ka tsira nan wurin. In sallah kai, sai an tambayi annabi Muhammad akan sallarka, ya dace da yanda manzon Allah ya koyar, ya dace, ka tsira. Duk abin da ka yi, in annabi bai shaida wannan aikin ba matsayin shi karantar da aikin, to shi kenan aikin mutum ya zama banza kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habahan manthura. Za mai da kura aikin kura abin shekewa, saboda me? Ba hatimin annabi Muhammad, babu stamp din shi akan wani aikin. Don haka mu kiyaye. Don haka shaidan sai ce ku zo ku kashe dukiyanku ta hanyar shaidan, tunda kun ki taimakon addinin Allah, kun ki gina masallaci, kun ki askaka masallaci, kun ki kaza, kun ki gina makaranta, kun ki taimakawa makaranta, to gashi ku zo ku yi kaza, ku zo ku yi alfasha. Don haka ku yi jihadi cikin ɗaukar kalmar Allah da dukiyoyinku da kayunanku. Zalikum khairul lakum, wannan shine alheri gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna da sani. Kenan kun san alkhairin da ke ciki. Wannan shine kasuwancin. Yaghfir lakum zunubakum, sai Allah ya gafarta muku zunubanku idan kuka aikata haka kenan. In ku aikata abin da Allah ya ce, to sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Kaga nan ba ce min zunubikum ba, zunubanku gaba ɗaya za a gafarta muku. Wa yudkhilukum jannatin, kuma ya shigar da ku aljanna tajri min tahti anhar, wanda koramu tana gudana ta karkashinta, wa masakina, da gidajen zama, tayyibatan, masu kyau, fi jannatin adnin, a cikin aljannan zama, aljanna adni kenan, aljanna na ara abada wanda ba za a fita cikinta ba. Zalika lifawzul azim, wannan shine sakamako mai girma, wanda ya samu aljanna to babu tsiran da ya wuce shi, babu sakamakon da ya wuce shiga aljanna. Shine fawzul azim. Wani wuri a kira shi madkalan karima, duk aljanna ake nufi. Wa ukura, bayan aljanna kuma akwai wata daban, tuhibbuna, wanda kuna santa, shine wata falala kenan, wani sakamako shine nasrun min Allah, shine taimako, nasara daga Allah, shine wajen jihadin kenan, Allah ya ba ku nasara akan jihadi. Wa fatihun qarib, da kuma budi wanda yake makusanci. Wa bashirul mu'minin, Allah zai kai wa mu'mini albashir da gidan aljanna. Ya Allah ka shigar da mu aljanna. Mu gama. Yayi walladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Sai ya yi wallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon addinin Allah. Kenan ku zama masu taimakon addinin Allah. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In ku taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku, kuma Allah zai tabbatar da diga ku. Ku ringa ba addinin Allah taimako, kar ku bar addinin Allah ya shiga matsala. Nana neman gudunmawanku, ku bayar, kar ku yi rowa. Wanda ya yi rowa fa yawa kansa, domin ran tashin kiyama sai ya yi nadama, sai ya ciza yatsa. Yanzu muka yi magana akan ainihin taimakon addinin Allah da dukiya. To a taimaki addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryama, kamar yadda Isa dan Maryama ya ce wa lil hawariyin, ya ce wa hawariyawa, su ne ainihin sahabansa. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake da sahabbai, to sahaban Annabi Isa su ake kira hawariyawa, hawariyun. Annabi Isa ya tambaye su, man ansari ila Allah, wa zai taimake ni wajen isar da addinin Allah? Wa zai taimake ni wajen da'awa zuwa ga Allah madaukin sarki? Qala al-hawariyun, sai hawariyawan suka ce, su ne mabiyan Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Sai suka ce, nahnu ansarullah, mu ne mataimakin addinin Allah. Bi ma'ana mu ne mataimakinka akan isar da sako Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda zaka shiga, mu ma za mu shiga. Duk abin da zaka fuskanta na wahala, mu ma mun amince mu fuskance shi. Kaga kenan sabon Annabi Isa sun yi daban da sabon Annabi Musa. Su kuma ce ma Musa ya yi su je, ya je da shi da Allah zai yaki su, ba za su yi ba. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qahidun. Suka ce, ya kai Musa, har abada ba za mu shiga wannan kasa ta Falastinu ba, matuƙar wayannan jabbarai. Su suna cewa inna fiha qauman jabbari, akwai wasu mutane manya-manya raguwan Samudawa da suka ga ba samu da guda kawai sai tsoro ya kama su. Alhali rashin imaninsu da Allah ne. A Allah ya riga ya gama, da ya ce ku je ɗin nan kawai ku tafi, shine imani. Su Samudawan komin girmansu ba Allah ne ya halice su ba, to ya ce ku tafi, za ku yake su kuma za ku ci nasara.
Shi za ka sami mutane biyu, qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima udkhulu alaihimul bab fa idza dakaltumuhu ko innakum ghalibun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sai ku shiga kamar yadda Allah ya ce a shiga ɗin nan, mu shiga. Idan kuka shiga, ku ne za ku yi rinjaye. Abin da ake buƙata a gare ku kawai, ku yi dogaro ga Allah kawai, in dai da gaskiya kuna da imani. Suka ce ina, sai dai Musa, kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙin, mu muna na zaune, ba za mu je ba. Shi yasa ranar yaƙin Badar, sabon Annabi Muhammad suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mu ba za mu ce maka abin da sabon Musa suka ce masa ba, cewa ya je da shi da Ubangijin su yi yaki, su suna nan a zaune. A sai dai mu mu je da mu da manzon Allah mu je mu yi yaki, mu masu yaƙin ne. Sabon manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Manzo ya riga ya imani da abin da aka saukar masa daga wajen ubangijinsa, sannan mumunai ma sabon Annabi Muhammad su masu imani, su ne mumunai. Tun da kaje Alkuran ya mace mumini, to da su ake. Sai da sauran mumunan duniya su shiga ƙarƙashin inuwansu. Shi yasa Allah ya ce wanda suka bi su da koyarwa da karantarwa, wanda suka bi su da kyautatawa, amma su ne musulman farko. Duk wani mumini a duniya yanzu to yana ƙarƙashin inuwan sabon Annabi Muhammad ne, amma su ne muminin farko. In ka ja mace mumini a Qur'an da su ake yi. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عن. Wanda suka shiga musulunci na karon farko daga cikin sahabai, daga cikin muhajirin da mutanen ansar, suna musulmin farko. Sai ce waɗanda su da kuma wanda suka bi su da kyautatawa. A ce duk wani musulmi bayan sabon Annabi Muhammad, to sai dai ka bi su da kyautatawa, kana bi su ne, amma su ne karin farko, su ne suka yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne suka yi kaza a bayan annabi, su ne suka yi jihad tare da annabi, sun ci abinci da annabi, sun sha ruwa tare da annabi, an arbe su tare da Annabi Muhammad. In ma rafi za a tsallaka tare da su da annabi suka tsallaka. Kaga su sun sha wahala, amma yanzu gashi mu muna yin musulunci cikin ruwan sanyi. Kana gidan ka ji ana kiran sallah ka tawo masallaci, amma su sun yi rayuwa da lokacin ma ba wanda ya isa ya ce Allahu akbar, babu. Allah samu dace. Saboda haka sun ce su masu taimakon addinin Allah ne. Fa'amanat ta'ifatu min bani Isra'il, sai wani ɓangare, wani yanki daga cikin bani Isra'ila suka yi imani, wa kafarat ta'ifa, wasu ɓangare kuma suka kafirce, ba su imani ba. Fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, sai muka karfafi wanda suka yi imani akan abokan gabansu. Don ku ba da gaskiya, sai ba ku taimako.
Fa asbahu zahirin, sai suka waye gari suka zama marinjaya, suka rinjaye ainihin wasu suka kafirai. Allah ya ba su nasara akan abokan gabansu daga cikin ɓangaren nasara din. Fa asbahu zahirin, sai suka waye gari suka zama suka rinjaye su, suka zama zahirin ay alaihim akan su. Wannan wasu malamai suna cewa shine ainihin aikowan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aikowan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul Safi. Abin da mun kanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Suran gaba shine suratul Juma'a, shine karatu na gaba kenan. Za mu fara ga sabon sura. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Magana shi ya halatta mutum ya bar wasiya, kamar yana da wani business ya kawo kuɗi, sai bar wasiya ya ce duk kuɗin da ya zo daga wannan business ɗin za a dinga biya na yaran shi ko wannan school fees.
Ya bar wasiya cewa?
Sai bar wasiya cewa duk kuɗin da ke zuwa business ɗin za a dinga amfani da kuɗin ana biya ma yaran shi wannan school fees.
Eh. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya ba masu hakki hakkinsu. So haka mai gado ba wasiya gare shi, ba ya mishi wasiya. Matukar yana da gadonka, to ba za a mai wasiya cewa a bashi kaza ba. Sai dai abin da ya bar a raba ko a ba kowa kasonsa. Allah ya riga ya ba kowa kasonsa, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gane? Yawa. Sannan ko wani ma ya wuce ɗaya bisa uku ma ba za a cika wani wasiya ba. Na'am. Sallu ala nabi. Allahumma salli.